Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da yadda ake haɗa man leɓe, amma fa ba man leɓe kawai ba, man leɓe ne mai ƙanshin gyaɗar markaɗaɗɗiyar gyaɗar Nutella. Ga shi nan zan nuna muku dalla-dalla yadda ake haɗa wannan man leɓe. To ga abubuwan da muke buƙata guda uku. Muna buƙatar kendir na haɗa man shafawa, muna buƙatar man kwakwa, sannan muna buƙatar shi kan shi Nutella. Banda haka muna buƙatar tukunya, sannan sai kwano, ɗan kwano ƙarami da cokali. Abu na ƙarshe shine inda za mu zuba man leɓenmu idan mun kammala yi. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan nuna muku yadda ake haɗa wannan abu. To da farko dai abin da ake buƙata, za a zuba wannan kendir na haɗa man nan cokali guda ɗaya, babban cokali guda ɗaya, sai man kwakwa shi kuma cokali guda 2 zuwa 3. Sannan sai a zuba markaɗaɗɗiyar gyaɗar mu ta Nutella, ita ma cokali ɗaya. Daga nan sai a saka su a wuta a risho su narke gaba ɗaya a tare. Kuma wannan mataki idan yaro ne gwara a ce ya baiwa iyayen shi su yi, saboda hatsari ne ya yi amfani da wuta. To ga shi nan dai abinmu ya riga ya narke gaba ɗaya. Abu na ƙarshe shine za mu zuba shi a cikin wannan 'yar robar tamu. Za mu juye shi har sai ya cika a cikin robar, sannan sai mu ajiye shi ya sha iska. To ga shi nan yana shan iska, za mu ɗan bar shi har sai ya kama jikin shi ya yi sanyi tukunna kafin a fara amfani da shi. To ga shi nan ya riga ya yi ya kama jikin shi ya daskare, wanda kamar yadda muka sani haka man leɓe yake. Bari in gwada in gani. To ga shi nan za ku ga cewa duk da cewa an yi amfani da markaɗaɗɗiyar gyaɗan, ba shi da wani kala. Sai dai kuma yana ƙanshin Nutella sosai da kuma man kwakwa, wanda gaskiya ya ƙara masa armashi ba kaɗan ba. Sannan kuma banda haka yana da ɗanɗano mai daɗi. Wanda shawarar zan ba da a nan shine idan ka haɗa irin wannan man leɓe, to kar ka je ka ɓige da shanyewa, saboda abin ya yi kyau sosai ya ƙayatar. Kar a dinga lashewa, a yi ƙoƙari a bar shi a baki. To ina son ku je ɓangaren tsokaci ku faɗa min ko wannan bidiyo ya yi muku daɗi, sannan idan akwai wasu irin man leɓe da kuke so in koya muku a nan gaba. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.